An yanke za a ja katanga a katange mu. A raina sai na rinƙa jin kamar maƙwabcina ne ya zo zai ja katanga tsakanina da shi saboda na ishe shi na gundure shi.
To fa babbar magana wadda ta mahi magana magana don wagga babba ce a cikin manya-manyan maganonin da zan yi gaba ɗaya. Ministan sadarwa na ƙasar Nijar ya fito ya magana a ranar jiya yayin da ya ce fa ana nan ana zagaye da su domin ana shirye-shirye a kawo ma AES farmaki na ɓoye, wanda kowa ya san da cewa ƙasar Najeriya, wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, shine ke jagorantar wannan ƙungiya ta CEDEAO. Terroristes français qui sont partis au Niger suna nan cikin ƙasar Najeriya, ba wani nisa sun kai ba.
Et de regroupement de groupes terroristes dans le bassin du lac Tchad, le Sahel et dans certaines zones frontalières, à savoir Niger, Nigeria, Niger, Bénin, Niger, Burkina, Bénin, Burkina.
Ku ji iya abubuwan da ministan sanarwa yake faɗi.
Ceux-ci reçoivent de la
Aiko kai tsaye ƙasar Burkina Faso ba ta yi ƙasa a gwiwa ba yayin da ita ma ta karɓi wannan sanarwar da an kai. Kaftan Ibrahim Traore ya ce ma sojojin nashi fa su shirya da kyau domin yaƙi.
Commencez à vous préparer pour la guerre de haute intensité. J'espère que je me fais comprendre. Ce n'est pas uniquement du terrorisme.
Kai a halin yanzu in yanke muku ƙarshen labarin ya koma dogo fa.
Ouvrez l'œil. C'est beaucoup plus que ça.
Na rantsa da Allah duk wannan yaƙin da za a yi zai ƙare ne a cikin arewacin Najeriya kawai, babu wani abubuwan faɗa da za su shiga a arewacin kudu.
C'est une guerre de décolonisation. Et vous avez dû entendre ces derniers jours certains
Kowa ya san da cewa ƙasar AES tana da makaman da duk cikin Afirka babu waɗanda ƙasar da take da irin waɗannan makaman, musamman ƙasar Nijar ta kawo manya-manyan makamai da ƙasar Rasha. Haka zalika ƙasar Burkina Faso ta kawo manya-manyan makamai daga ƙasar Rasha. Haka zalika Mali tana da manya-manyan makamai da za a game Alliance des États du Sahel da sai da yawo ba za ta iya yi musu komi ba. Menene ra'ayin bisa ga wannan magana da Kaftan Ibrahim Traore? Kowa ya san da cewa fa Kaftan Ibrahim Traore mutum ne mai zuciya kuma mugun mutum ne na.
Nijar za ta ja katanga mai tsayi tsakaninta da Najeriya. Sai dai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Domin ni dai ban fitowa in yi magana irin wannan. So amma abin bai mun daɗi ba. Nijar sun daɗe suna haƙuri da Najeriya. Nijar musulmai ne Hausawa ne, Najeriya musulmai ne Hausawa ne. Suturan mu iri ɗaya, abincin mu iri ɗaya. Amma yau gashi Nijar sun yi haƙuri da Najeriya domin sun hango kamar akwai cutuwa tsakaninsu da Najeriya, har ya kai ga shugaban ƙasarsu an yanke za a ja katanga a katange mu. A raina sai na rinƙa jin kamar maƙwabcina ne ya zo zai ja katanga tsakanina da shi saboda na ishe shi na gundure shi. Kun ga wannan ba abu ba ne mai daɗi. Saboda me? Wallahi yanzu haka cikin ɗakin nan namu akwai kayan Nijar wanda da sefa aka biya ni kuɗin wallahi. Na kammala musu ma magana zan mata in aiko mata da kayanta, kuma ba wannan ba ne siye na farko. A wancan ɗayan ɗakin nawu akwai kayan wani ɗan Nijar sun fota huɗu wallahi, kuma har yanzu suna nan saboda amanar da ke tsakaninmu da su, akwai siye da siyarwa, akwai zumunci. A wannan gari namu da nake ciki, a wannan unguwa tamu, akwai wanda aka auro daga Nijar mata. Sannan kuma su ma 'yan Nijar sukan zo Najeriya su yi aure. Yau sai aka ce mun wayi gari da labari cewa za a ja katanga mai tsawo tsakaninmu da Najeriya. Wannan abu ne wanda bai mana daɗi ba kwata-kwata. Kuma mu a matsayinmu na talakawan ƙasa ba mu da abin da za mu ce mu hana wannan katanga, saboda su suka hanga, suka hango, suka leƙa, suka leƙo, suka ga dalilin da yasa suka gama yanke wannan shawara. So saboda haka mu alaƙar da take tsakaninmu da 'yan Nijar tana nan a cikin zuciyarmu. Idan ma an katange tsakanin Nijeriya da Nijar, wannan tsakanin shugabanninmu ne bayan da muka iya da su. Mu ma da muke a cikin ƙasai, yanda suka so su yi da mu, yanda suka so su yi da mu, muna kallo ga yanan a zo a ɗauke mu, a sace mu, yunwa, tsada, amma bayan da muka iya hidima mai da lamarin mu ga Allah. Saboda abu ne wanda shi shugabanci wani abu ne wanda siffa ce ta Allah. Duk shugaba Allah subhanahu wataala ya bashi siffa mai ƙarfi wanda yanda ya da al'umma cikin ƙasarsa. Shi yasa a cikin mutum bakwai ma da ba za su sha rana ba ranar tashin alƙiyama, shugaba adali shine na farko, in ban mance ba. Akwai shugaba adali shine na farko in dai ya zama adali, saboda me? Duk abin da shugaba fa ya so ya ga al'ummar ƙasarsa to zai. Saboda haka 'yan Nijar, muna mai baku haƙurin cewa mu dai ba mu ji daɗin wannan abu ba. Kuna shigowa mu yi zumunci, mu yi mu'amala, ku nemi kuɗi. 'Yan Najeriya muna shiga Nijar mu yi zumunci, mu yi mu'amala, mu nemi kuɗi. Wannan al'amari tsakanin shugabanninmu ne, su suka hanga suka hango. So saboda haka mu talakawan ciki abin bai mana daɗi ba.
Saboda in aka ja katangan nan da dama wani ba zai ƙara samun damar fita ba, ba zai ƙara samun damar shiga ba. Abu ne wanda zai zama mai tsatsaura kenan. Kun ga he da biza, he da cikakken izini. Allah dai ya samu dace. Amma sam abun bai mana daɗi ba, muna ji muna gani. Yanzu kamar Nijar an ce ta guji Najeriya, to wace ƙasa ce za ta ƙaunace mu saboda Allah fa? Ku diba fa sunan yanda yake, Nijar Najeriya, sunan ma kusan iri ɗaya ne. Saboda haka mu dai 'yan Najeriya, wannan jarabi da Allah ya mana kasancewar mu 'yan ƙasar Najeriya, Allah mun gode. Amma sam abun baya mana daɗi, wallahi baya mana daɗi kwata-kwata. Yau a ce kamar Nijar wai ita ce za ta ja katanga tsakaninmu da ita. Nijar fa, in har Nijar ta kyamace mu ta guje mu, dan Allah dan Annaba a duniya.
Albishirinku al'ummar Nijar, maza da mata, yara da manya, 'yan gwagwarmaya, jama'a ga labarai, labari da ɗumi-ɗumin shi, labari da zafin shi sai yana siraci. Kar ka yarda ka fita cikin wannan gidan baka samu wannan labarin ba. Kar ka yi ma kanka keta da bakin ciki. Kafin mu fara labarin mu jama'a, kun san cewa mu 'yan Nijar ba 'yan bakin ciki ba ne ba. Wannan bidiyon ku shiga wannan wurin sharing, duk wani ɗan Nijar da ka san idan ya samu labari akan Nijar abu na ci gaba na jin daɗi za su yi farin ciki, to ka tura musu wannan labari. Abu na gaba jama'a, komi za mu yi mu fara da sunan Allah.
Irhaman
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a kun san al'umman nan makiya Nijar shedanuna, to ya kamata mu ja da baya mu yi kabbara domin mu kore su anne su tabi su.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar.
Dan haka na ce Allahu akbar ba tare da bata lokaci ba jama'a.
Allahu akbar kabira.
A jiya le 18 December sanarwa mai ƙarfi, babbar sanarwa mai daɗi zuwa ga al'ummar Nijar ta fito. Majalisar Ɗinkin Duniya can ba imuwa ba ko kuma sai da yawo ta fito da sanarwa ta ce mun aminta da gwamnatin CNSP, gwamnatin ƙasar Nijar ta wannan juyin mulki da aka yi, mun aminta da wannan gwamnatin jama'a. Ba magana ake ta sai da yawo ba, ba magana ake ta imuwa ba, ba maganar su ake ba, uwarsu ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wacce aka yi zama kaso na 78 a kwanaki, ma'ana shekara 80, shekara 78 kenan aka share ana irin waɗannan zama.
Cikin duniya akwai Allah.
To a wannan zaman da aka yi, kun san Macron ya iya yadda za shi domin ya hana jakadan ƙasar Nijar samun dama ya yi magana akan Nijar, saboda an san cewa za a tona ma ƙasar Faransa asiri tun a wancan lokacin za a komi a wuce.
Tabbas.
Ya yi duk yadda za shi da makircin shi hana. Amma yau dai jiya mun samu sanarwa cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta aminta da gwamnatin Nijar. Na ce Allahu Akbar, vive la CNSP kuma vive le Niger.
Dole Allahu akbar. Na Niger.
Babban abin da zai baka mamaki da kuma burgewa a cikin wannan sanarwa ta Majalisar Ɗinkin Duniya shine kamar haka.
Maki.
Da ta turo wannan wasiƙan fa, ba ta yi haka ta ce eh na yarda da wannan gwamnatin ta soja a Nijar, amma dole sai an yi gaggawar yin zaɓe, ko kuma a'a dole sai an yi gaggawar maido demokaradiyya, ko a saki Bazoum ko kuma a sake shi. Ita ba ta faɗi wannan shirmen ba, ta ce na aminta da wannan gwamnatin ta mulkin soja da aka yi a Nijar sakamakon abubuwan da suka faru 26 ga watan Yuli.
Kin soja. Niger. 6 ga watan fakat.
Fakat jama'a, haka ta ce. Na ce to Allahu Akbar.
Akbar.
Jama'a kun share din wannan bidiyon, ba magana ake talakin ba, share saboda ƴan uwa ƴan Nijar su ji daɗi su ji farin ciki a cikin ransu, kuma in Allah su ya da ƙasar Nijar za ta ci gaba.
Insha Allah.
Jama'a ga wani satan amsa. Kun san cewa shugabannin waɗancan ƙasashen da suke wannan kanzagari kanzagari cikin wannan al'amari sun gane cewa ƙasar Nijar za ta ci gaba ne ta bar ƙasashen su baya.
Ku ji da kyau. Haka take wannan magana.
Shi ne yasa suke makirci da ƙulla-ƙulla domin su ga sun tona mana asiri.
Ku ji da kyau.
Ashe abin ba nasu ba ne ba, na Allah ne jama'a.
To Allah ya yi su.
Dan haka kar ku manta ku share din wannan bidiyon saboda al'umma su ja.
Daga Allah ne insha Allah.
Ga sanar wannan ku karanta da Hausa da Faransanci, duk ga sanar na muku. Ahla tahiyya likum, rabbi yahfazukum jami'an, ya'tikum as-sahha wal afiya.
Niger, vive le Niger, Niger.
Naku Al-Amin Ali dan talaka.